Cewa su daina yadda ana wa'azi da littafinsu, su taka ma wa'innan mutane burki. Yanzu don Allah, wanda ya ce a daina shigo da mutane musulunci, da wa yake faɗa? Da musuluncin yake faɗa, ko da ya sa rigarsa.
Allah ya bayyana da abin da ke cikin zuciyar masussuka. Wai sai ya zo da wani shubuha.
Abin da Kiristoci da sauran maƙiya addinin Musulunci suka fahimta shine wannan Alƙur'anin wanda muke karantawa ya samu tsaro ne da kariya saboda hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantattu waɗanda suke kewaye da shi. Su suke bayyana wa mutane ma'anonin Alƙur'ani daidai da fahimtar da manzon Allah ya bayyana wa sahabbansa, sahabbai suka bayyana wa 'yan bayan su har ya zo hannunmu. To suna so su gurɓata addinin, ta za a yi su yi nasara? Bari su koma su bi irin salon da aka bi aka ɓata Bible. Bible littafi ne da asalin littafin Allah ne ya saukar, amma saboda bai samu tsaro irin tsaron da Ƙur'ani ya samu na hadisai waɗanda za su kewaye shi ba, Kiristoci sun ci nasarar gurɓata littafin Bible. Sun saka ƙaryayyakin Allah yana da ɗa, Allah yana da mata, sun canja addini, sun soke sallah, sun soke abubuwa da yawa, sun shigar da abubuwa na son zuciya. Da haka addinin su ya gurɓace, lalace. To tana suna da masaniya game da yadda aka bi aka lalata addinin su, ko ba za su taɓa kaucewa wancan ɓata ba, suna so su ci gaba tafiya akan ɓatan da suke akai. To za a yi mu ma suna mana hasada su ɓata addinin Musulunci, su gurgunta shi, su lalata shi, su gurɓata shi. Sun rasa hanyar da za su bi tsawon ɗaruruwan shekaru, sai yanzu suka ƙirƙiro wata dabara wacce ita ma dai ba sabuwa ce a yau ba, an jima da jarraba wannan salon, shine a yi amfani da wasu waɗanda suke kirarin su a addinin suke, su fake da cewa Ƙur'ani kaɗai suke karewa, su mayar da Ƙur'anin ya koma kamar Bible. Kamar da Bible ba shi da wasu hadisai waɗanda aka rawaito daga Annabi Isa waɗanda aka kiyaye, waɗanda suke fassara shi, suke bayyana ma'anoninsa ba, saboda sakacin wato al'ummar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, sun bar maganganunsa sun tafi ba tare da an kiyaye su ba, sai iya abin da ke cikin Bible ɗin. To bari mu ma a maida Alƙur'ani haka, a rushe hadisan. Daga nan an samu damar da za a shiga duk ƙaryar da ake so a shigar a cikin Alƙur'ani mai girma. Maƙiya addinin Musulunci suna da masani cewa da Allah ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, mu ne muka sauka da Alƙur'ani ko za mu bashi kariya. Suna da masaniya fassarar da magabata suka yi, hakikanin abin da Allah yake nufi, mu muka sauka da Alƙur'ani ko za mu bashi kariya ta hanyar hore malaman hadisi, domin hadisi shi ke ba da tsaro ga Alƙur'ani, shine zai kiyaye shi ta hanyar ruwayoyi cewa ga aya tabbatacciya Alƙur'ani, babu abin da ya canja ta, kuma hadisan su suke ainihin wato fassara ma'anoninsa. To idan ba hadisan, kaga shikenan an kori abin da yake ba Qur'ani kariya. Wata ran ana iya ƙari da rage a cikin Alƙur'anin, babu wani abu da zai tabbatar da hakan ko ya ainihin kore hakan. To kaga kenan makiya sun samu dama wajen jirkita kore littafin Allah da sunan wasu mutane da suke kirarin cewa Qur'ani zalla. Masu martani yan Kalakato su riƙe wannan. Wannan gaba ce mai muhimmanci da ya kamata su bayyana wa jama'a su gane cewa yan Kalakato sun zo rusa Alƙur'ani ne da sunan Qur'ani zalla. Malamai sun yi rubutu akan arne masussuka, domin duk mutumin da yake kokonto akan cewa wannan mutumin ba arne ba ne, shi ma ya yi ridda, saboda ya riga shelanta kafirci da kansa a fili cikin maganganunsa. Daga lokacin da yadda cewa zai ta surutu yana babatu, maganganunsa suna da amfani, amma bai da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna da amfanin da za a kiyaye su zo gare mu ba. Yace kawai Qur'ani kadai. Sannan kuma ya zo da ya ce Qur'anin kaɗan, ya dawo yake bayani akan Alqur'anin kuma yake so a karɓa. To fa yana so ya naɗa kansa ne a matsayin wani sabon annabi, ko yana so ya fifita kansa akan Annabi sallallahu alaihi wasallam? Yana so ya haramta mutane maganganun Annabi, ya dasa mutane nasa. Ta akai wanda yake da wannan fikira yake a Musulunci? Babu shakka idan wannan musulmi ne, to duk wani Kirista ma ya zama musulmi. Sanin haka ne yasa Masussuka ya ɗauko salon sukar Malam Adam Ashaka da Malam Baban Chinedu, waɗanda suka shahara wajen kiran Kiristoci zuwa ga addinin Musulunci. Babu nuna ƙarfi ko danniya ko wulaƙanci da tozarci ga wani, a'a, da lumana da hikima da nuna ƙauna da jin ƙai suke janyo su suke shiga addinin Musulunci. Babu wanda zai ji ciwon wannan matuƙar musulmi ne, sai wanda yake cikakken kafiri ko wani munafiki wanda yake ikirarin Musulunci a baki amma zuciyarsa cike take da kafirci. Masussuka ɗaya ne daga cikin waɗanda ake kallon tunda sun fice daga addinin Musulunci, har a ransa baya jin kansa a matsayin musulmi, amma ɓoyewa yake yi. Alaƙarsa da Kiristoci da karkata zuwa gare su da ba su kariya da ƙoƙarin dole su ya rusa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da san zuciya da yake ƙoƙarin ya cuso cikin addini, sun riga sun tona asirin abin da yake ɓoyewa. Mun riga mun gabatar muku da wata hira da aka tsakanin Malam Asadul Islam da Baban Chinedu, inda ya musanta abin da shi Masussukan yake cewa wai kuɗi ake ba su. Daga baya Malam Adam Ashaka ya bayyana yadda Baban Chinedu yake da rufin asiri. Yana zaune a Abuja, yana zaune a gidan da ya doshi haya kaɗai da yake biya a shekara doshi naira miliyan 20. Wannan ya nuna cewa Baban Chinedu ɗin Yana da nasa arzikin. To ma menene idan an ba su kuɗi a matsayin guziri da za su shiga su isar da saƙon Allah a cikin ƙauyuka? Menene ma idan an ba su kuɗi a matsayin abin da za su yi amfani da shi wajen biyan buƙatun mutanen ƙauyen, sannan su kira su zuwa ga addinin Allah? To amma Masussuka, wanda tuntuni muka faɗa muka ƙara maimaitawa, shine wanda zargi ya fi ƙarfi a kansa cewa kwangila ya karɓo daga Kiristoci. Kamar da yake cewa su je su nemi sana'a, har yanzu an ƙalubalance shi ya fito ya faɗi sana'arsa. Har yanzu babu wata takamaimiyar sana'a wacce za ta iya bashi irin rayuwar da yake a yanzu, da kuma irin wato yanda aka ga yana taimakekeniya da arna, da yanda suke jan shi a jika suke haɗa bidiyonsa, da yanda yake jan su a jika yake ba su kariya, duka in ka haɗa zai baka amsa cewa akwai aiki na musamman wanda yake musu. A cikin wannan shirin muna tafe da tsokacin Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna da Malam Cameroon TV. Duka waɗannan guda biyu sun yi tsokaci game da ainihin fitinar Masussuka wacce ya kunno ta a wannan lokacin. Maganganu ne da suka yi masu matuƙar manci, yana da matuƙar kyau mu saurare su daga farko har ƙarshe.
A satin nan mun ga ɗaya daga cikin jagororin 'yan tatsi ne a Najeriya wanda ake ce ma Yahaya Ibrahim Masussuka, ɗan tatsi ne, ɗan ƙalaƙatu. Ya fito yana sukan musulunci mummunan suka. Akwai wasu matasa masu albarka da Allah ya azurta mu da su. Akwai wani matashin soja da ya ritaya saboda da'awa wanda ake ce masa Adam Ashaka. A tare da shi akwai wani bawan Allah ɗan dirama, Baban Chinedu. Shi wannan Baban Chinedu, Allah ya ɗauke shi daga harkar dirama ya dawo harka mafi daraja, ita ce harkar da'awa. Waɗannan bayin Allah, duk da cewa kullum ya amalu ala shakilatihi, amma ina ƙirga aikinsu ya fi namu, domin su suna shigo da mutane musulunci ne. Yau ka ji mutum biyu, mutum biyar, mutum 10, har mutum 100 an musulunta a hannunsu. Za ka ga suna, in kana bin midiya, za ga suna yawo a ƙauyuka daban-daban, daji daban-daban, suna shiga cikin wahala domin kira zuwa ga addini. To shi ne aka aiko Masussuka yana zuga Kirista cewa su daina yadda ana wa'azi da littafinsu, su taka ma wa'innan mutane burki. Yanzu don Allah, wanda ya ce a daina shigo da mutane musulunci, da wa yake faɗa? Da musuluncin yake faɗa, ko da ya sa rigarsa. Da wannan muke kira ga mutane su yi watsi da maganganun Masussuka tantiri wanda bai san abin da ke masa ciwo ba, yana zugo waɗanda ba mu ba a zo a yi faɗa da su Adam Ashaka. Daga ciki har ma ƙazafi yake musu cewa suna karɓar kuɗin mutane. To dama so muke a zo nan wurin da a wadda suke yi, abin da ya janyo mata cikas da tasgaro ai rashin taimakonmu ne. Da mun tsaya mun taimaka masu, da awar tasu sai ta fi haka. To yanzu Masussuka ya faɗakar da mu. Jama'a, na ga mu'assasa ta Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, As-Sahabatul Kiram, sun sako account number na su Baban Chinedu. Wanda yake so ya taimaki wannan da'awa, don Allah ka taimaka musu fi sabilillahi. Ka taimaki kanka, ka taimaki lahirarka. Ku rabu da Masussuka, ku taimaka da dukiyarku a shigo da mutane musulunci. Musuluncin nan jirgin Annabi Nuhu ne, wanda ya shiga ya tsira, wanda baya ciki ya halaka. Wannan shine haƙiƙanin musulunci. Kuma abin da suke yi, to wajibinmu ne duka, amma sun ɗauke mana. Dukkanmu wajibinmu ne, amma sun yi a madadinmu. Ya kamata mu gode masu, ba mu soke su ba. Jama'a, muna ganewa? Wallahi, wallahi azim, kada ka yadda wannan alherin ya wuce baka sa taka gudunmuwa ba. Ko transfer 200 za ka iya, 200 ka jefa ciki. Ranar da za ka ga 200nka a lahira, za ka yi farin ciki. In 1000 za ka iya jefawa, ka jefa masu. In 100,000 za ka iya, jefa masu. In miliyan 1 za ka jefa, jefa masu. Muna ganin tasirin da'awar Adam Ashaka da shi da Baban Chinedu, tare da cewa a rayuwarsu suna da kurakurai wanda ni ban wafaka su ba a kai, amma kuma wannan da'awar da suke, na yadda da su 100% kuma suna shigo da mutane musulunci. Abin yana wa Masussuka ciwo.
Tunda ana musulunta, shi baya so a musulunta. Eh, Masussuka wakilin arna, sai Allah ya tsare mu da sharrinsa. Ba a taɓa samun mutumin da ya sanya rigar kahirai, kahirin da ya sako rigar musulmai yana cutar da musulunci irin Masussuka ba. Shi yasa da kansa yana bayani shi ɗalibin Mai Tatsine ne, Marwa Mai Tatsine. Waɗannan yaran duk ba san Mai Tatsine ba. Eh, Muhammadu Marwa Mai Tatsine. Da Allah ya sa an bar Mai Tatsine yayi ƙarfi, wallahi da yanzu muna cikin fitina a ƙasar nan. Allah ya taimake mu aka tuge shi. Ga tsafi, ga shirka, ga ƙin Allah, ga baƙin bala'in kafirci. Kai malam, mun gode wa Allah. Shi yasa kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah. Duk lokacin da wani ya kunno wutar fitina, sai Allah ya kashe ta. Don haka mu da wadda ake ta shigo da mutane musulunci, muna goyon bayanta 100%.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah mun gode maka. Yanzu dai kam Allah ya gama yanke hujja ga dukkan wani mai sauraron Masussuka. Ko ƙwaƙwalwar kifi kake da shi, to an zo gurin da ya kamata ka gane waye Masussuka. Masussuka maƙiyi Allah ne, maƙiyi addinin musulunci ne. Don Allah, ka taɓa ganin wani musulmi wanda yake jin haushin ana shiga addinin musulunci? Ka taɓa ganin musulmin da ke jin haushin wani domin yana musuluntar da waɗanda suke ba musulmai ba? To ga Masussuka nan ya shiga cikin rigan musulunci, amma yana jin haushin waɗanda suke musuluntar da waɗanda suke ba musulmai ba. Yana jin haushi saboda ana shiga addinin musulunci afwajan afwajan. Kiristoci na musulunta, masu bautan dodo na musulunta, masu tsafi suna musulunta. Masussuka baƙin ciki da takaicin ganin ana shiga addinin musulunci ya hargitsa shi har ya kasa ɓoye abin da ke cikin zuciyarsa. Ya fito duniya ya bayyana wa duniya cewa wannan abun fa na damunsa, ya kasa haƙuri ya ɓoye wannan munafincin a zuciyarsa. Allahu akbar. Allah ta'ala ya bayyanar da kowaye Masussuka ga kowa, ko mai ƙwaƙwalar kifi ne, to ya kamata a ce yanzu dai kam ya fahimci waye Masussuka. A lokacin da fa yake jin haushin Baban Chinedu da Ashaka saboda suna zuwa musuluntar da waɗanda suke ba musulmai ba, a lokaci guda fa akwai kuma waɗanda suke ba musulmai ba, Kiristoci, suna zuwa ƙauyuka na musulmai suna ruɗan jahilai, suna kafurtar da su, su mayar da su addinin Kiristanci. Ya san da haka. A wannan satin nake kallon bidiyon wani fasto ya tafi wani ƙaramar hukuma a Kano, yana murna cewa sun buɗe wani coci. Masussuka san da wannan fa, suna zuwa garuruwanmu na musulmai suna ruɗan wasu jahilai su mayar da su waɗanda ba musulmai ba, amma wannan bai dame sa ba, bai taɓa tsokaci akan wannan ba, bai taɓa nuna baƙin cikinsa da takaicinsa akan waɗanda suke wannan aikin ba. Baƙin cikinsa da takaicinsa ya sauke ne akan waɗanda suke musuluntar da waɗanda suke ba musulmai ba. Abin da ke damunsu ana shiga addinin musulunci. Allahu akbar. Allah ta'ala ce wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Allah ta'ala zai bayyana da dama abin da kuka kasance kuna ɓoyewa. Gashi Allah ya bayyana da abin da ke cikin zuciyar Masussuka. Wai sai ya zo da wani shubuha don ya ɓadda sawu, sai ke cewa wai ai abun da Baban Chinedu da Ashaka suke yi na ɗaukan wato Bible su tafi suna fassarawa wa wato Kiristoci domin su kafa musu hujja da abin da ke cikin littafinsu. Ya ce to wannan abin da suke yi zai tada fitina, ai su ma Kiristocin za su zo su dinga wato a ɗaukar Kur'ani su ma suna fassarar da suka ga dama, to wannan ai za ta da fitina ne. Kaji Masussuka ɗan renin hankali. Don Allah, wa ya kamata a yi wa wannan nasihar a duniya sama da Masussuka? Wannan nasihar nasa ya kasa faɗabbakawa a kansa. Don Allah ‘yan uwa, wani jami'a cikin jami'o'in musulunci Masussuka ya tafi ya karanta ilimin hadisi? Don Allah, wani malamin hadisi ne wanda aka yarda malamin hadisi ne wanda Masussuka ya tafi gari gabansa ya karatu ilimin hadisi, ya faɗa ce ga wani kaza, duk duniya an yarda malamin hadisi ne, ya je ya karatun hadisi a wajen wannan mutumi? Babu. Bai da certificate akan ilimin hadisi, bai da wani malami ƙwararre na ilimin hadisi da ya karatun hadisi a wajensa. Kuma dukkan wanda Ya san ilimin hadisi, komin kankantan iliminsa a hadisi, ya san cewa Masussuka jahili ne, ba abin da ya sani a ilimin hadisi. Amma sai ya ɗauko manya-manyan littattafan hadisi, ya zo yana fassarar gatari, yana fassarar da ya ga dama. Addir'u, bai san fassarar addir'u ba, bai san hadisi marfu'i ba. Abin da fa 'yan firamare a ilimin hadisi ya kamata su sani, Masussuka bai sani ba. Amma gashi ya ɗauko hadisai yana fassarar da ya ga dama, fassarar gatari. Bai yi wa kansa wannan nasihar ba, ya ce haka zai tada fitina. Ya ɗauko littafin da ba fanninsa ba ne, ya ɗauko ilimin da ba karantawa yi ba, ya zo yana wato fassarar gatari, bai ɗabbaka wannan nasihar a kansa ba. Amma yayin da ake shigar da wasu addinin Musulunci, abin da ya kasa ɗabbakawa a karan kansa, to wato gigicewa na gabar addinin Musulunci ya tunzuro shi, ya zo kuma yana yi wa wasu nasiha. To Baban Chinedu fa ya fa karanta wannan abu ne, Muqaranatul Adyan, shi karantawa yayi. Kai kuma Masussuka ba inda ka karanta ilimin hadisi, amma ka zo kana yi wa hadisan Manzo Allah fassarar gatari. Shi kuma Baban Chinedu ya karanta Muqaranatul Adyan ne, na jin yana da certificate akan wannan. To ka zo kana masa nasihar da kanka ya kamata kai wa wannan nasihar, amma saboda ka mayar da mabiyarka jakai, yasa ka zo kake ga musu wannan abun. La haula wala quwwata illa billah. Sannan a lokacin da yake fa wannan maganar, ya fa sani cewa Kiristoci ɗaukar fa wasu suke yi su kai su wato a ƙasashen Larabawa, su zo fa su mayar da wanda yake ba musulmi ba, su zo su mayar da musulmi wanda ba musulmi ba, su ɗauke sa kuma su kai sa ƙasashen Larabawa. Ba kuma ya je koyi addinin Musulunci ba, Larabci kawai zai zo koya, ya zo yana wato fassarar da ya ga dama wa wato Musulunci ɗin. Masussuka san da wannan, bai taɓa tsokaci akan wannan ba, sai akan su Baban Cinedun da karantawa ma shi Baban Chinedu. To a nan za ku gane waye dai Masussuka, maƙiyi Allah ne, maƙiyi addinin Musulunci ne. Sannan sai abu na ƙarshe kuma, sai ce ai cuwa-cuwa suke yi, suna wato tara kuɗi ne ta wannan hanyar da suke na da'awa, wato cuwa-cuwa suke, kuɗi suke samu. Allahu akbar. Dama Larabawa sun faɗa, suka ce idza sa'a amalul mar'i sa'atu zununuhu. Laraba suka ce mutum idan ɗan banza ne, to gani yake kowa ma ɗan banza ne. Wato mutum idan ɓarawo ne ko ba yarda da kowa, gani yake kowa ma ɓarawo ne. Mutum idan maƙaryaci ne ko gani yake kowa maƙaryaci ne. Idan wato mutum mazinaci ne, gani yake kowa ma mazinaci ne. To Masussuka wannan abin da yake yi na gaba da addinin Musulunci, na rushe Musulunci, saboda kwangila ya ɗauko, ana ba sa kuɗaɗe akan wannan abin da yake yi, yana cuwa-cuwa, ya tafi ƙasan Oman ya je musu ƙarya da sauransu, yana samun kuɗi. To gani yake duk wani mai da'awa a duniya yana yi ne domin ya samu kuɗi, tunda wato shi aikinsa ne. To gani yake kowa ma haka yake, kowa ma na da'awa ne domin ya samu kuɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kun gane a nan, saboda shi ɗan cuwa-cuwa ne a harkarsa na da'awa, to gani yake kowa ma cuwa-cuwa yake yi. Laraba suka ce za sa amalul mar'i sa'atu zununuhu. Muna fata Ubangiji Allah kare mu da bata, Ubangiji Allah tabbatar da mu a addinin Musulunci. Amma dai yanzu kam Allah ya gama yanke hujja ga dukkan wani mai sauraro Masussuka, lokaci yayin da za ka gane maki Allah ne, maki addinin Musulunci ne. Ubangiji Allah tabbatar da mu a Musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.